Zai baka. Sai mutumin yana da ƴa, ƴan nan tana da wani rashin lafiya kamar shafin aljannu, amma kan dan haka yarinyar lafiya kalau take. To shi shaidan sai ya shiga, sai ya shige cikin, sai ya buge ta haka, yarinyar kamar da wani rashin lafiya wanda kuma ɗiyar babban mutum haka. To in ta kuma ci, duk maganin da ake nemowa ba magani. Sai ya zama wani tsoho na daban ya zo ya sallama a gidan sarauta, aka yi komai, aka yi komai, aka gaida shi, yana ce yana son magana da sarki. Ƙarke dai har ya ce wa sarki, ya ga abin da ke faruwa, ce to ai ko ya san wani bawan Allah, wani bawan Allah mai ibada, wanda wani mutum ya roki Allah, Allah na ansa. Ya ce to can ya kamata a kira shi a yawa wannan ɓoye Allah magani. To ƙarke dai, saboda ina yin abin a gurguje ne, saboda karatun ya ɗauki kusan rabin shahi, akwai wanda ya ɗauki shahi a wannan littafin. To ƙarke sai sarki ya ba da dama, ce to ai a je a zo da malami. Sai ce to gaskiya ganin wannan malami yanda yake, gaskiya ko ita baya yi. Sai aka bashi kamar kwanta ya jagorance shi, ya zo ya yi requesting, yake cewa Allah akwai wata mata ba ta lahiya, waye waye. Sai ce a'a, ko magana ma shi ce babu lokacin shi. Ya ce a'a, tunda ba za ka je ba, ka bari a kawo maka. Ta ce a'a. Ya ce ai ko taimako ne wannan bayan Allah ce, saboda in ka ce to raya wanda ya raya mutum ɗaya, ai kamar ya raya duniya ne ko? Dama alkurani ne, wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe duniya ne. In ya bina ya bina, in ya bina ya bina. Ƙarke dai sai da ɗauko wannan yarinya, mun ta kawo wannan kisa a azumi. Ya ɗauko wannan yarinyar ya kawo ma sarki, ya kawo malamin. Malamin ya nemi mata addu'a, yana ta warke. Aka koma da ita gida. Kaga sarki ai ana zuwa can sai kuma ciwo ya sake tashi, kwana biyu ciwo ya sake tashi. Sai sarki ya ce a nemi da cijo, aka nemi tsohon nan, aka to tsohon ne sake kawo ta, aka yi mata magani ta warke. Ana koma gida kwana biyu sai sake tashi. Sai ya ce ma sarki ai shi na ganin abin da ya kamata a kai ta inda malamin nan haka a bar ta har ta warke. To shine karke dai aka zo ce a'a, yayi ta yayi, sai da dai ya imu wannan malamin dai aka yi mai yarinya a cikin ɗaki, ya nemi mata magani, shedan ya shiga ya sarrafa ta, yayi mata dai dole sai dai ɗan adam ya yi shawarta. A taƙaice dai abin da dai ya faru ya faru, yarinya ta yi samu juna biyu. To kuma ga dattijo malami, duk duniya an san shi mai tsoron Allah ba kamar shi. To yanzu ya za a yi? To sai ya ce mai to yanzu awa ne aka haka. Ƙarshe dai ya ce mai to abin da ba shawara kawai, abin da sha kawai a kashe ta. Ya ce saboda in ba a kashe ta aka asiran ka to ba yanda za a yi sai dai a kashe ta. To ƙarshe dai bawan Allah ya yarda, shi ɗan ya yi mishi, aka kashe ta, aka yi komai. Ya koma sai ya ce masa sarki ya kamata a zo a ga yarinya, a zo a ɗauko ta. Aka yi buki, aka shirya, sarki ya shirya daba da komai da komai, za a zo a tai da yarinya, yarinya ta warke. Ko da aka zo yarinya ba a ga yarinya ba, malam ya ta ibada. Sai ya zo ya ce mishi, aka ce ina yarinya? Ya ce a'a, ai ta tafi gida. Ya ce a'a. Aka matsa, aka matsa, sai ya ce ranka ya ce wani ya kashe maka ya. Ya kalle shi, ya kalle shi, ya ce wallahi ga tana a tone, kuma a tona sai ga ta, shi ya kashe ta. Sai ya ce mai to amma yanzu akwai abu kaga a sarki dole hukunci ne na kisa, akalla dole dai hukunci ne na kisa. To yanzu za a hukunta da shi. Sai sarki, sai shaidan ya ce ya yi mai sujada ya taimake shi, ba za a kashe shi ba. Duk shekarun nan da ya yi, ƙarshe za a kashe shi. Sai ya ce to ai za a yi mai? Ya ce kawai ya yi niyya, ya kudurta a zuciyar shi. Yana kudurta a zuciyar shi kenan ya yi abin da aka sai ya mutu kafiri. Me ya kawo wannan? Hasada. Shi ne sa shi sherin shaidan shi kai mai hasada fa, wallahi gara mutum da ke bindiga ya halbe ka yayi, saboda mi da ka tai ka tafi. Amma shi cin hasada shi na da shi ne malama yake cewa baya da magani. Wa min shuruɗin min imani, akwai daga shuruɗin imani wanda dole ne rada bi qada'illahi ta'ala, dole kai da hukuncin Allah. Dama yana daga cikin hukuncin abubuwa guda shida, wa qadarihi, da qaddarar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa laysa minna zu hasadin, wacce wallahi baya tare da ni wanda Allah wa hasada, wala zu namimatin, da kuma annamimi. Annamimi shi kowa riga ya san shi ko, shi kanin munafiki ne, amma yana da bambanci. Bahaushe zai iya raba mai wanda yake karatun Hausa zai iya bambanta da annamimanci da munafunci, amma dai yan wa da yan kane ne. To kuma in ka ji ma'aiki ya ce baka tare da muwa, to ma'aiki ne ya faɗa, mutum baya tare da su. Yace ba mu tare da wanda yake zu namimatin, wanda yake da ma'ana mai annamimanci, wa zu kahanatin, da kuma an san kahana ko boka ko, shine kahana, wanda yake mai bokanci, ma'aiki ya ce ba tare da shi. Wala mi ne, wala minna, ba tare da mu ko mu shi ma ba mu tare da shi kwata kwata, an yi baran baran kenan. Summa tala alaihi salatu wassalamu, sai Allah ma'aiki sallallahu alaihi ya karanta wannan ayan ta alqur'ani: wallazina yuzuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Wanda a cikin suratul menene, yani suratul nur ne ko? Allah yake cewa, ma'aiki karanta wannan aya ce wallazina, da wa'annan mutane, Yuzunal mu'minina wal mu'minat, wanda suke cutar da mu'minai mata da mu'minai maza. Kawai mutum ya koma gida ya ce ai matar wani ai iska ce, matar wani kaza. Mutum an san dai irin abin da ake a ƙauye, mutum ya shige a sayin maina a zauna kawai ba abin da aka bayan duk mutum ta wuce a ce wannan kaza ce, wannan kaza. Ɗan mutum ya wuce ta yi gona a ce kai ka zama dan wahala kullum aiki, musamman kila mutum na baban shi aiki. To irin dai wannan abubuwan duka ma'aike ce to waɗannan suke da irin wannan abubuwan, ma'aike ce ba mu tare da su wanda suke cutar da maza da mata bi gairi maktasabu, kun ba tare da komai ba. To ai kan in kaji an ce cuta, duk inda cuta ta zo mutum bai maka wani abu ba, in dai cuta ce, duk inda cuta aka ce ka cuci mutum, to tabbas ba wani laifi gari, ba wani laifi tsakanin ka. Faqad ihtamalu butanan wa isman mubina. Wallahi waɗanda suka yi wannan abun sun ɗaukan makansu, an ce butana in ya zo shi kaɗai ne, in ba wannan isman ɗin to butana ƙarya ce in ya zo, amma in tun daga isman na laifi to kowane suna na shiga cikin wani. To mutum ya ɗaukan makanshi wani irin babban laifi, wani irin babban zune mubin wanda yake bayyana a cikin Alƙur'ani. Ma'ana mutum ya ɗora makan shi zagin mutane ko kuma hasada. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa an Abdullahi bin Bashir radiyallahu ta'ala, wannan hadisi an samu shi daga Abdullahi bin Bashir radiyallahu ta'ala anhu. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yunanu nasu bil khairin, ya ce la yunanu nasu bil khairin malamin yatahasudu. Yace wallahi mutane ba za su kasancewa ba. Wannan kamar hadisi ya kama da aka ce mutane suna samun alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗin baki, ko wancan hadisi na azumi. To ko duk mutanen da alkhairi ba zai gushe ba tare da mutane matuƙar ba su hasada. To mafulun makalafa ba, to matuƙar mutum na hasada kuma babu alkhairi tare da shi, ba san ko an fahimta ba. Na'am. Malam yake cewa rahu Dumaru bin Sa'alabata. Wa fi riwayatin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada la hasadu an yakuna sabaq alqadari. Yace mai hasada yayi kusa ya riga ya kaddara Allah. Saboda shi duk abin da aka yi ba daidai ba ne ko mai ne, kuma ƙa'ida zaka gana haka kamar fa haka ne fa. Ma'ana mai hasada kullum ba kai yake ganin laifi ba, duk ko da haka baya son ka, a'a waye baka? Allah subhanahu wataala. To kaga shi yake challenging ko da yaushe. Shine ma yake ce kada yayi kusa ya riga ya kaddara Ubangiji wanda yake hasada. Yace an Anas radiyallahu ta'ala anhu, an samo daga sayyidina Anas, Allah ya kara mashi yadda. Wannan Anas sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kowa ya san dai shine wanda ya ce ya shekara gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk manzon Allah bai taba cewa ya ce ban taba yin wani abu ma'aiki ce duk me na yi ba, ban taba zama kuma ni kin wani ma'aiki ce kuma duk me yasa ban aikata ba. Wanda dama dai an san ma'aiki bashi shi aka yi tun yana yaro irin haka, da mafiyar shi ma'aiki ya yi hijira daga Makka zuwa Madina saboda jin daɗi da murna, sai ta ɗauko ta ce ta ba ma'aiki gashi nan kawai ya ci gaba da mai shi dai ma har illa ma sha Allah. Ko ya zauna ko gidan ma'aiki, kuma ma'aiki ya mishi addu'a, an ce bai rasu ba tsakanin ɗa da jika sai daga 'ya'yan shi sama da 200 da wani abu, a wata ruwa kuma 100 da wani abu. Yana da manaƙibu shi ma ɗan kanshi abubuwa da dama shi Anas bin Malik. Ya ce wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ila ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka ce ayyun nasu afdalu? Qala kullu makamumil qalbi suduqul lisani. Qalu suduqul lisani na'rifahu wa mal makamumul qalbi? Qala huwa taqiyyun naqiyyun la isma fihi wala bagayun wala gillun wala hasadun. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an tambayi Abdullahi dan Umar, wannan Abdullahi dan Umar shine dan uwan Sayyidatina Hafsa radiyallahu ta'ala anha, ɗaya daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yace wata rana ma'aiki suka wasu mutane suka tambayi ma'aiki suka ce mai ayyun nasu afdalu, ko anne irin mutane suka fi daraja a gurin Allah subhanahu wataala? Qala ma'aiki ya ce kullum makmumin lil qalbi, mutumin da yake zuciyar shi empty, zero your man, ba komai. Qala ya ce suka ce kuma menene suduqul lisani, wanda yake in zai faɗin magana ba irin maganganun mu, in zai faɗi magana gaskiya zai faɗa, ko da ko ba zai samu komai ba, ko da kuma zai samu wata cutuwa zai faɗi gaskiya, in dai ba an zo irin inda ake hila ba. An san hila ko wanda ake yi, wanda lokacin sabon ma'aiki ma sun yi ta, kamar a ce an tare mutum ne a ce sai ka an kasan akwai wani sabi wanda aka tare shi, tare suka tare shi suka ce sai ya faɗi wata magana tsakanin ma'ana a janibin ma'aiki, yan ba haka ba za su kashe shi. Kuma suka ya faɗa, ya zai ga ma'aiki abin da aka yi, sai ce ko gobe ce, sai ce da ya kake jin imanin kace wallahi imanin shi kamar ma ya ƙaru. Ya ce to ko gobe haka ta faru kuma ka yi musu haka saboda ka kuɓu. Afwan, Abu Sufyan gaba ne musulunta ya haɗu da sarkin Kisra ko yake gaya muku farko haka yake.
Ba ta zina kuma ba ta ƙarya. To kaga a taƙaice kenan ana cikin ƙalu suka ce suduqul lisani na arifu, mun san dai wanda aka ce masa suduqul lisani, amma abin da muka sani famal makamumul qalbi, wa aka ce makamumul qalbi ya rasulullah? Qala ce huwa taqiyun, mutumin da yake da tsoron Allah, naqiyun, ko mai tsarkakakkar zuciya, taqi mai tsoron Allah, naqi mai tsarkakakkar zuciya, la isma fihi, wanda ba wani zunubi tsakanin shi da Allah, wala bagayun, ko bai da wata ƙiyayya tsakanin shi da kowa, wala gillun, bai da wani gilli, wani dan wani kulli wanda ya kudurta ma wani, wala hasadun, ko babu wata hasada tsakanin shi da kowa. To wannan shine makaga wannan matakin kuma abu ne wanda zai da wahalar samu a gurin mutane, sai dai wanda Allah ya zaba. A ce kwata kwata tun daga shugaban ƙasa har daga ciyaman local government ɗinku, kowa da kowa ba ruwanka, ma'ana ba zagin shi, har sarkin garinku, har wani abu, kai abun da wahala. Sai da inda mutum ya tsallake wajen siyasa ba zai tsallake wajen ƙwallo ba, in ya tsallake wajen ƙwallo ba zai tsallake kila wajen malamai ba. Wannan dai kowa san dai abubuwan da yake faruwa. To akwai wani hadisi wannan, shi kuma wannan hadisin akwai lokaci ko? To wannan hadisin shi kuma kowannen mu yana tasarrufi da shi, kowa na tasarrufi da wannan hadisin, saboda in ka gama baka cikin wannan hadisin to haƙiƙa kai ba kowa ba ne. In dai kaga aka ce duk kayi free a wannan, to mutum ba kowa ba ne. In ma kila aka wasa ya ce har a gurin Allah ma ba kowa ba ne, wal iyazu billahi. Ala alayhi salatu wassalam ya ce inna lana alamillahi ta'ala a'da'un ila man hum ya rasulullah? Ala allazina yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi, wa alamu annahu bihasabi fadli al-insani wa zuhur ni'mati alayhi yakunu hasadun nas lahu fihi, fa in kasrat kasra al-fusad, wa in qalla qallu, la'anna zuhur fadli yashiru al-hasada wa hudusu ni'matihi yudaifu al-kamada. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم استعينوا على قضاء الحوائج بتعرفها أي بالاكتمال، وإن كل ذي نعمة محسود. Wannan hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa duk ni'imar Allah, kowa inna li kulli ni'matin lahi ta'ala masu, duk wanda Allah wa ni'ima ko wace ita sai ya samu mai hasada. Ashe ba za ka taɓa yiwa ka ce ba ka da masu hasada ba, ko ka sani ko baka sani. In ka ga baka da ba, tunda ma'aiki ce in dai akwai ni'ima a tsakaninka da wanda Allah ya yi ma kowace iri ce, to sai ka samu masu hasada tsakaninka. Sai dai kada ka ce wai Allah ya raba ka da mahasada, to sai dai in zai anshe maka ni'ima ne. A'a, Allah ya magance maka su. Ka san bakin magani dai a gurin Allah, mutumin da ya yanka ‘'ya'yan mutane dubbai akan kada a haihuwa Annabi Musa, haka ne? To amma da Allah ta shifa da aka haiko ko sati bai inda uwar shi ba, sai Allah tura shi ce to kuma ga shi zai riƙa shi, kuma ya riƙa shi ya bashi kariyar da duk wani mutum ba zai bashi ba. Yahuda zaka iya cewa Fir'auna ya yi hidimar da duk duniya ba mai ita, ko musuluncin ka wallahi ba kai ƙarya ba. A ƙa'ida in ka ce wallahi Fir'auna yawa musulunci aikin da duk duniya yanzu ba mai iya yi, wallahi ko limamin Makka ba zai iya ba. Saboda in dai za ka yi amfani da Maki sallallahu alaihi wasallam yake ce mutumin da ya ciyar da wanda ya yi azumi ya buɗe baki, za a baka lada irin nashi ko? Haka ne? Da buɗin baki da komai. To shin mutumin da kaga mai azumi zai iya mumini ne, zai iya musulmi ne. To mutumin da ciyar da annabin Allah shekara 30 fa, annabi ne fa. Ashe ko yanzu da mutum ba zai iya ciyar da, tunda bai babu annabin yanzu ko? To ashe kaga yanzu mutum bai iya wa musulunci hidimar da Fir'auna ya wa musulunci. Amma me ba lada saboda shi ba shine manufar shi ba. Ashe da suna mun faɗa cewa ba aiki ba ne, menene makasudi, me ake nihi da wannan? To kaga aikin da Fir'auna ya wa musulunci ba wanda ya sai shi yanzu. To da yake Allah ka wallahu ya asmuka minan nasi, sai Allah ya kare Musa a gurin duk da hasadar da ko da yake yi, saboda ai ko shi Fir'auna, alhamdulillah, ai haƙuri, shi mai hasada ba tare da ya san ba a yi shi ba ne, ai da ma ya san da an fi shi ne. Me yasa alqur'ani yake cewa inna kaidu kunna mi na mata, mi aka ce musu? Azimin ko na shaidan fa da ifin ko? To ai wani malami ne ya fassara wannan ayat mai daɗi, shine Professor Makari, yake ce ai duk in me yasa aka ce mata makircin su babba ne, Allah ya yi ma'ana kamar in jinjina ce a ce an jinjina musu, saboda ai ko mace ta yi komai rauni, ba san ko an fahimta ba. To ai da ma in kaga ana ƙulla makirci, wanda yake da rauni ne ba zai iya to ai gaba da gaba, ban san ko an fahimta ba.
To duk inda kaga an yi gungu ko an yi wani abu haka, to a'a, wai mutumin da ya san cewa a'a, in ya hito ya ce a yi gaba da gaba ba zai iya ba. To shi yasa aka ce makircin mata sun yi ko saboda mi? A'a, ita in ba ta hanyar makirci ba, ba za ta yi winning ba. Shi yasa aka fifita makircin nata akan na shaidan. To kuma shine har yanzu aka ce ai wani makiri ne, wani ya kulla wani makirci. To duk za a yi shi ko a cikin duhu ko kuma a ɓoye, kasantuwa menene, a'a, gaba da gaba ba zai iya yiwa ba. To shi yasa ma'aiki in furo yake cewa ai da ma shi yasa aka ce makircin mata babba ne, saboda su ba hanyar za su yi wani. Ko da a gidanka ne, mace in ta son ta beating ɗinka, kila ka sai mata waya ko ka canza mata wani abu, irin wani abu, sai ta haito da wasu abubuwa wanda a haƙiƙani ba ɗabi'a ta ba ne, amma don a ja ra'ayinka. Amma kaga ai shi ma wannan mi ai ya zama munahunci, tunda dai abin ba mai ɗorewa ba ne. Malam yake cewa duk ma'ana ita dukkanin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya wa bawa, to inda Allah to ada'an sai ya samu makiya. Kila sahabbai suka ce man hum ya rasulullah? Yace qala allazina yasuduna nas ala ma atahum Allahu min fadli, waɗanda za su wa mutane hasada daga wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya wa bawansu. Kuma falala, ita falala daban, mun san cewa dai ita falala tana zuwa sabanin ƙoƙarinka. Mutum yanzu mutum zai iya ya dibe kunan kawai ce ya biya mu kowa aikin haji, wanda kila akwai wanda ko ga sai bai taɓa yi ba. To kaga ashe ita falala ce, ita falala wai ba aiki ba ne kawai, in Allah subhanahu wataala ya ga dama zai wa bawa abin da ya mishi he da bayan da yake tunani. Yace wa alam, ku sani, annahu bi hasabil fadlil insani, gwargwadon ni'imar da Allah ya wa mutum, wa zuhuru ni'imati alaihi, gwargwadon hasada da yake samu. Gwargwadon ni'imar da Allah ya ba, gwargwadon hasada zaka samu. Kaga idan za mu ɗauka yanzu kenan, a yanzu sai mu ce kenan a duk Najeriya babu wanda Allah wa falala da ni'ima irin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ba san ko an fahimta ba. Gwargwadon ni'imar da aka yi maka, gwargwadon hasadarka, saboda ba zai taɓa a ce wai a soka gaba ɗaya. Gwargwadon ni'imar da Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon hasadar da ya samu har a cikin gida. Abu Lahabi ai ƙanin baban shi ne, ko afuwan, wan mahaifin shi ne. Ga su Abu Jahali, ga su wane ne, ga su wane ne. To kaga gwargwadon ni'imar, gwargwadon menene, gwargwadon hasadar da mutum yake samu. Malam yake cewa bi hasabil fadlil insani wa zuhur ni'mati alaihi yakunu hasadun lahu, hasadun nas lahu. Gwargwadon ni'imar da Allah ya bawa na ni'ima, haƙiƙa shi da ya samu wannan hasadar. Yace fa in kasra kasral fusad, in ni'ima tana ta karuwa, tana ta karuwa, sai haka su kuma hasadan suna ta karuwa. To abu mamaki sai ma yake cewa in qalla qallu, idan ka ga makiyinka ya dawo yana zama tare da kai, wancan abin da addalilin ƙiyayyar ya ga babu shi. Yanzu mutum na gama dawa, ya ga aka gama tenuwa shi ya dawo, sai ga waɗanda suke ta zagin shi, sai ga an dawo kuma ana tare. Amma da mutum ya samu mulki a yan daba su ma inda ake zama, an ce wai daba ana, ma'ana inda ake hira, sai ka ji wannan. Kuma na ji wannan hikima ga Ibrahim Makari, yake sai ka ji mutane sun wa kansu mugun baki. Ka san bakin da aka musamman ai samu wannan ƙauye, ya ce wani ya ce ka ƙyale shi, ai zai je ya dawo ya same mu. Ba haka ake cewa ba? Sai ce kaya kai kawa kanka baki, wai kai a'a, ba za ma ka matsa ba, kana nan wannan a walakance ce, kuma shi zai je ya dawo ya same mu. To sai ya dawo, sai kuma zama aboki, saboda menene? Waccan ni'imar ce yanzu ta kau. To yanzu tunda babu ni'imar, a'a, ya a shaida ma wannan ni'imar da bawa Allah subhanahu wataala ya wa bawan shi ita ce abu. Kuma kowanne mutum in ka cire shi, shi ere ne, wala ba abokin gaba ba ne. A'a, wannan abin da aka ga Allah ya yi mai, wanda mun faɗa wani ma bai ma san yana da ita ba. Ni'imomin Allah subhanahu wataala ba ko ne ba ya sani ba. An dai san kissa sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani ko, wanda aka ce wasu bayan Allah sun koma daji suna ta ibada, suna ta ibada, shi ma ya zo, shi ma ya kafa yana tashi ibada. Sai ɗayan yayi addu'a lokacin cin abinci yayi addu'a, Allah ya kawo abinci aka ci. Wani shi ma yayi addu'a, Allah ya kawo abinci aka ci. To kaga tenuwa ta wanda ya rage ne, shi kuma sai yayi addu'a, da yayi addu'a sai aka zo da abu, suka ce ba za su ci abincin shi ba. Sai ce saboda suka ce a ba za su ci ba. Aka yi, aka yi, sai ce to su sai a afwan ga Allah ya haƙuri, sai ce ba zai ci abincin su ba sai sun gaya mushi abin da suke roƙon Allah, wannan ismul azam suke roƙon Allah, Allah ya ba su abinci. Sai suka ce ba za su wara ba. Wai shine kaga kenan, kaga bai san da wannan ba. Kaga ashe Allah zai wa mutum ni'ima ba tare da shi ya san da ita ba. To mala yake cewa in Allah ma'ana in wayin kallu kallu wayin kalla kallu, idan ni'imar ta ragu sai haga mahasadan sun ragu. Yace li'anna zuhurul fadl, Saboda bayyanuwa falar da Allah mutum ya shirul hasad, sai ga ma'ana hasada tana ta ƙaruwa a gurin al'umma akan shi. Wa hudusu ni'mati, gwargwadon ma'ana kun faruwar ni'ima, to yuda'ifal kama da sai kuma ka ga masu hasada da baƙin ciki da kuma sun sake ƙaruwa, saboda Allah ya lullunka ma sai kuma wannan abu, amma ba su za su ma, saboda me? Fa inna kullu zi.